Muhimman matakan da Majalisar Ministoci ta amince da su a Nijar. Gwamnati ta ba kamfanin TCMCO SA lasisin ci gaba da haƙo uranium a yankin 'yan Azawa na Arlit, bayan mayar da tsohon kamfanin Somaïr mallakin ƙasa. Gyara fannin binciken kimiyya da fasaha. An sake tsara makarantar EMIG, École des Mines, de l'Industrie et de la Géologie. An ƙirƙiri Hukumar Ƙasa ta Gandun Daji da Wuraren Kariya, INPR. Labaran da za mu kawo muku kenan a yanzu. Kafin nan, muna so ku danna mana subscribe, like har ma da share, kuma ku sa mana ra'ayinku a sashen commentaire. Gwamnati ta ba kamfanin TCMCO SA lasisin ci gaba da haƙo uranium a yankin 'yan Azawa na Arlit, bayan mayar da tsohon kamfanin Somaïr mallakin ƙasa. Haka kuma an sake baiwa kamfanin Mamico lasisin ma'adinan uranium na Madaouela 1. Mamico za ta biya gwamnati dala miliyan 10 na Amurka a matsayin kuɗin farko. Kamfanin ya yi alƙawarin samar da kusan ayyuka 1,000 ga matasan Nijar tare da ba kamfanonin cikin gida fifiko wajen kwangiloli. An ƙirƙiri Hukumar Ƙasa ta Gandun Daji da Wuraren Kariya, INPR. Nijar na da wuraren kariya da suka mamaye kusan hektar miliyan 20.87, wato kusan kashi 16.47 cikin ɗari na ƙasar baki ɗaya. Manufar ita ce kare muhalli, inganta yawon buɗe ido da kuma yaƙi da sauyin yanayi. An amince da sabuwar doka da za ta tsara binciken kimiyya da ƙirƙire-ƙirƙire na fasaha. Za a ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin jami'o'i, cibiyoyin bincike da sauran hukumomi. Gwamnati za ta samar da tsarin da zai tabbatar da samun kuɗaɗen tallafin bincike, wato za a zuba kuɗaɗe domin binciken kimiyya da fasaha. An kuma sake tsara ANAC-Sup, hukumar kula da ingancin ilimin jami'a da bincike. Hakan zai sa dokokin waɗannan cibiyoyi su dace da sabbin dokokin gwamnati. Ƙarin kasafin kuɗin Nijar na shekara ta 2026 ya tashi daga tiriliyan 2 da miliyar 922 da miliyan 22 sefa zuwa tiriliyan 2 da miliyar 984 da miliyan 54 sefa. Ƙarin ya kai na miliyar 58 da miliyan 32 sefa, wato ƙaruwa da kashi 2 cikin ɗari. Dalilan ƙarin sun haɗa da buƙatun tsaro, wato sayen kayayyakin soja, da hauhawar farashin man fetur a duniya, sauye-sauyen gwamnati, taimakawa farfaɗo da tattalin arziki. Masu kallo da sauraro, ku gafarce mu domin rashin wutar lantarki ya hana mu ƙarasa labaran, sai dai anjima.